Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Arba'un iza kunna fika", abubuwa huɗu idan suka kasance a gare ka, "fala alaika ma fataka min duniya", babu wani abu da ya rage maka, ko in ce ya maka saura na rayuwar duniya. Abubuwa huɗu da zan lissafo yanzu, manzon Allah ya ce idan Allah subhanahu wataala ya azarta ka da su, to tabbas babu wani abu da ya maka saura, ko in ce babu wani abu da ya rage maka na rayuwar duniya. Na farko, hafizu amanatin, kiyaye amana. Ka zamto mutum mai riƙon amana. Idan aka baka amana, karkaci. Idan kuma kai alkawari, kar ka saba. Na biyu, wasu hadisin, da gaskiyar magana. Ana so ka zamto mutum mai gaskiya, ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne. Na uku, wa husnu khaliqatin, ka zamto mutum mai kyakkyawan ɗabi'a. Ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a, ka mu'amalanci kowa da halayya masu kyau, ka zamto mutumin da ko bayan ranka za a yi koyi da shi. Na ƙarshe shine na hudun, wa iffatun fi matin, da kamewa daga kwaɗayi. Ka zamto mutum mai wadatar zuci. You should be contented. Ka zamto mutumin da duk abun da Allah ya baka kana da wadatar zuciya a kai. Saboda akwai inda ake cewa an tambaye natsuwa, a ina ake samun ki? Sai natsuwa ta ce a cikin zukatan waɗanda suka yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. So waɗannan abubuwan guda huɗu na lissafa, idan Allah subhanahu wata'ala ya azarta ka da su, to tabbas babu wani abu da ya rage maka na rayuwar duniya. Allah ya samu dace.